Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau 15 ne ga watan 7, watan Rajab, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya dace da 15 ga watan 1, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 60 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wa idh istasqa Musa liqaumihi, wanda za mu sake maimaita wannan aya insha Allah, wanda wannan kuma shine darasin mu na 14 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Baqara. Kafin haka akwai wanda ya rubuta tambaya dangane da abin da ya shafi sallar witiri da ake da daddare bayan sallar isha. Da farko, ita sallar witiri lokacin ta na shiga ne bayan sallar isha, ba a yin ta kafin sallar isha. Ita lokacin ta yana haɗe ne da ainihin sallar isha. Ina fata an gane. Kamar yadda rakatan alfajiri lokacin ta na haɗe da lokacin sallar asuba, bai halatta ka yi ta matuƙar lokacin sallar asuba bai yi ba. Ina fata an gane. Idan ka yi wutiri kafin sallar isha, wutirin ba ta yi ba bisa ga zance mafi inganci. Dole sai ka yi sallar isha kafin ka yi sallar wutiri. To sai yake tambaya dangane da wai baya halatta mutum idan ya wutiri, ana ca shafa'i da wutiri a Hausa ko? Yau shafa'i da wutiri shine abin da muka fi sanin shi da shi. Wai da gaske ne baya halatta idan mutum ya shafa'i da wutiri ya fita yawo? Kun gane wannan maganan? Wa ana so da kayi sai dai ka kwanta bacci. To wannan maganan haka za yi haka ake faɗa, wanda ni ma ina ganin muna yara an taɓa gaya mana wannan, ko ba a so ku fita yawo ne ban sani ba, amma lalle akwai wannan magana. Amma na taɓa jin wani malami ya faɗi ma falalan abu a cikin dai ta zo mu jita da ake yi. Ina fata an gane ko? Ya ce wai saboda ƙarfin da sallar wutiri ke da shi, idan ka shafa'i da wutiri ka fita yawo, wa duk ƙwaron da ka tsallaka su ya mutu. Ya ce da sallar ta zama bala'i kenan. Ina fata an gane. Shi yasa wai ake so da kayi ka kwanta bacci. To wannan kawai tatsuniya ce. Ina fata an gane. Ya halatta kai sallar isha a take ma ka tashi kai shafa'i da wutiri, ya halatta. In ka ga dama ka tafi yawo daga na har tofare, babu komai a kafa kuma. Ina fata an gane. Abinda dai kawai ya tabbata a cikin hadisi, annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, ya ce ij'alu akhira salatikum bil-layli witran, ku sanya sallan ku na ƙarshe a dare ya zama wutiri. To ana so ya zama shine sallan ka na ƙarshe. Abu na farko kenan. Abu na biyu, annabi ya ce la witrani fi lailatin, ba a wutiri guda biyu a cikin dare ɗaya. Idan kai shafa'i da wutiri sai ka zo kuma za ka yi wata nafila, ya halatta, ya halatta. An gane ko? Shi yasa ma sayyidina Abu Hurairah cikin sahabbai annabi ya ce daga cikin wasiya guda uku da annabi ya mishi, ya ce kai sallan wutiri kafin ka kwanta bacci. To kaddara sai kai wutiri sai kuma ka tashi cikin dare ka buƙaci yin nafila, ko kuma a baka kwanta da wuri ba, kaga za ka yi wata nafila, ya halatta. Sai dai kai raka'a biyu kai sallama, amma ka maimaita raka'a ɗaya na wannan shine abin da bai halatta ba. Ina fata an gane. Da wannan ne ma malamai suke cewa idan lokacin Ramadan kamar goman ƙarshe, masallatan da suke sallan tarawihi kuma suke sallan tahajjud, saboda ya halatta a masaban jamhurin malamai. Ina fata an gane, kashi 90 da wani abu na malamai sun ce ya halatta. Yan kalilan ne suka zama sha waɗanda suke cewa bai halatta ba, wanda ƙauli ne mai rauni ƙwarai da gaske. To sai malamai suka ce idan har suka yi shafa'i da wutiri a tarawihi, to a sallan tahajjud bai halatta su yi ba. Idan kuma kai ne ka yi, to aka zo tahajjud bai halatta kai ba. Amma abin da yafi, in ka san zaka je tahajjud, to kar ka yi wannan wutirin.
An gane ko? Idan kana da option guda biyu, Ibn al-Usaymin, Allah mishi rahama, ya ce ya halatta idan aka yi raka ɗaya aka zauna aka yi sallama, idan ka san kai zaka je tahajjud, to kar ka yi sallama, ka miƙe ka ƙaro raka ɗaya, sai ka yi sallama, ya zama raka biyu kenan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan yana cikin fatawan al'allama Ibn al-Usaymin. A lokacin da aka yi raka ɗaya, kai sai ka miƙe, in aka yi sallama ka ƙaro raka ɗaya, kaga kai baka yi wutiri ba kenan. Ba nan ya halatta kai wutirin a lokacin tahajjud. An fahimci wannan abin da kyau? Dan an fi so ya zama wutirin dai shine ƙarshe. A taƙaice dai amsa mai wannan tambaya, ya halatta kai sallar wutiri kuma ka fita yawo, shine tambayar sa dama ko? Wannan kawai a ƙarin bayani ne game da wannan sallah mai falala. Kuma yana cikin sallar da Nana Aisha take cewa da wani daga cikin sahabbai, da sallar wutiri da sallar rakatan fajiri suna cikin nafilolin da annabi ko a yaƙi yake sai ya yi su. Ina fata an gane, a zaman gida, a halin tafiya, a yaƙi, a zaman lafiya, baya barin waɗannan nafilolin guda biyu. Su da nafila mafi ƙarfi a cikin nafiloli da ake da su. Yasa Abu Hanifa ma ya ce wutiri wajibi ne a masaban Abu Hanifa. Shi sallan wajibi guda shida ne a gunshi. An gane ko? Yace da sallan asuba, da azahar, da la'asar, da magariba, da isha, da wutiri. Wannan shine masaban Abu Hanifa. Shi ne kalli hadisan da suke ta maganar wutiri, ya ce kai wannan wajibi ne. An gane ko? Amma magana ne mai rauni ƙwarai da gaske. Sallan wajibi guda biyar ne kamar da ya tabbata a cikin hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne wanda ya je karɓo su a Isra'i da Miraji. Ina fata an gane. Amma nafila ne mai ƙarfin gaske waɗannan guda biyu, rakatan alfajiri da kuma sallan wutiri, lallai kar ai wasa da su. Allah ta'ala ya amsa mana. Kamar da nace, za mu tashi a aya ta 60 daidai insha Allah. Na'am.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa idh istasqa Musa liqaumihi. Kamar da muka faɗa wancan satin nan, Allah yana tunatar da ainihin Yahudawa cewar ku tuna lokacin da Annabi Musa ya nemi Ubangijin shi ya shayar da mutanensa ruwa. A nan idan aka ce istasqa shine neman shayarwa, yasa ake cewa salatul istisqa'i, sallar roƙon ruwa da Hausa. An gane ko? An ce istasqa shine ya nemi a shayar da ruwa. An fahimci wannan abin da kyau? Ya ka ce istaftaha, ya nemi a buɗe mishi ƙofa. An gane ko? Ire-iren waɗannan in aka kawo sinun aka ainihin kawo ta'un, suna nuna an nemi a yi wani abu ne. Amma ko inda kuma yake zuwa a larabci yana nufin ƙarfafa abu. Kama Allah da ya magana cikin surata Ali Imran, ya faɗi wasu bayin Allah na gari ulul albab, sai ya faɗi rabbana rabbana har guda biyar. A ƙarshe sai ce ne fastajaba lahu rabbuhu. Kaga fastajaba, istajaba din wannan malamai suka ce ƙarfafa zance ne, a tabbatar da Allah ya karɓi addu'an nasu. Ina fata an gane, yanzu ba wai neman a karɓa musu ba, a daidai ke da fa'ajaba lahum rabbuhum, zaka ce istajaba lahum rabbuhum. Me yasa kuma aka kawo fa'un aka ce fastajaba? Suka ce wannan fa'un din tana nuna gaggawan karɓan da Allah yi. An gane ko? Shi yasa ma ɗaya daga cikin magabata, Hassan al-Basri, ya ce idan zaka roƙi Allah kace ya rabbi ko kuma kace rabbi, ka shafe yawon ɗin, dan kalman ya ana amfani da ya ce ne wajen wanda ke nesa da kai. Shi yasa a wajen kira Allah kawai sai a ce rabbana rabbana, haka yake a Qur'ani gaba ɗaya, saboda Allah yana kusa da kai fiye da jijiyan wuyanka. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ce mu muka fi kusa da shi bawan fiye da ma jijiyan wuyan shi, igiyan karankarma. Ke sa waɗansu daga cikin sahabbai suna ɗaga murya suna kiran sunan Allah. Annabi ce ku yi ƙasa da muryanku, wanda kuke kira ba bebe ba ne, ba kurma ba ne ba, ya fi kusa da ku fiye da jijiyan wuyanku. To.
Idan ka ce rabbi rabbi har sau biyar, ya ce yana daga cikin kamar matakai na saurin amsa addu'an bawa. Saboda a cikin Ali Imran sun ce rabbana rabbana har sau biyar, Allah sai ce fastajaba lahu rabbuhu. An gane ko? To istasqa Musa liqaumihi, Annabi Musa ya nemi Ubangiji ya shayar da mutanen shi ruwa. To nan akwai jumlan da zaka kaddara, da ya roƙa me ya faru? Sai aka ce faqul nadrib bi asakal hajar, ai sai muka amsa mishi. Wannan sai ka kaddara ta cikin hankalinka, ina fata an gane. Da muka amsa mishi addu'an nashi, faqulna, nan take sai muka ce da shi idrib bi asakal hajar, ka bugi wannan dutsen da ainihin sandanka. Fanfajarat min husnata ashrata aina, nan ma sai ka kaddara fadaraba, sai ya bugi wannan dutsen. Duk wannan kaddaro su zaka yi, ba sa cikin jimlolin, dan Qur'ani an yi shi ne saboda mai tafakkuri. An gane ko? Akwai tasriful ayat, a shafi duk abin da ya halatta a hararo shi, to ya halatta a shafi shi a magana a larabci. Ina fata an gane. Da muka ce idrib bi asakal hajara, ai fadaraba, sai da ki wannan dutsen, fanfajarat min husnata asharata aina, sai ga dutsen ya tsage, sai ga ainihin idanun ruwa har guda 12 sun ainihin fito daga wannan dutsen. To a cikin suratu al'araf Allah sai ce fanbajasat madadin fanfajarat. Menene bambancin su? Aka ce fanbajasat shine kulkulowa a hankali, fanfajarat kullowa da ƙarfi. To kuma duk aiki na guda ɗaya, ya za haɗa waɗannan ayoyin? Za ka ci ai a lokacin da ka kunna famfo a hankali ke fara zuba, kana ƙara kunna shi yana ƙara ƙarfi. Ina fata an gane. Ita suratu Ali al'araf ta ba da labarin farkon fitowar ruwan ne, ya ce fanbajasat. Ita kuma suratul baqara fanfajarat, ruwan ya gama ƙarfin shi kenan. An fahimci wannan abin da kyau. Isnata ashrata aina, mun faɗa cewa annabi Yaqub yana ‘ya'ya guda 12. Waɗannan ‘ya'ya 12 su ne gidajen ƙabilun Yahudawa. Ina fata an gane. Wanda Yahuza shine babban su, shine ɗan fari a gidan. Ina fata an gane, shine Kabiru hum ɗin nan na cikin suratul Yusuf. To sai aka ce to tun da ƙabilu ne guda 12, kowanne Allah sai musu famfon su daban. Shine fanfajarat minhu, sai wannan dutsen gashi nan ya fashe yanda ka san infijar da a larabci na zamani. Idan aka ce tafjiri shine bomb blast. Idan aka samu explosion sai a ce an samu tafjir. Ina fata an gane. To sai gashi ya fashe yanda ka san kama a ce bomb ya tashi, haka dutsen ya fashe, kawai ga ruwa yana fitowa. Aka samu idanu har guda 12. Allah sai ce qad alima kullu unasin mashrabahum, kowace daga cikin kabila ta wannan Yahudawan kowace ta san mashayanta, babu wacce za ta je na ɗan uwanta. Wataƙila sha Annabi Musa ya ce to wannan shine nasuwa ne, wannan shine nasuwa ne, aka raba musu kowa da nasu. Kun fahimci wannan abin da kyau? To wannan zai sa ba za a samu cikowa da turmutsutsu ba in aka ce famfon kan ƙwaya ɗaya ne. An fahimci wannan abin da kyau? To sai Allah ce kulu washrabu, kulu ku ci, washrabu ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Allah subhanahu wataala. Tunda a baya an saukar musu da abinci ko almannu wa salwa, nan kuma ga ruwan sha. Allah sai ce kulu washrabu, ku ci ku sha waɗannan ababe guda biyu, min rizqillahi, arziki ne na Ubangiji. To idan Allah maka arziki, me ya kamata kai ka gode mishi? Arziki na abinci, arziki na lafiya, arziki na zaman lafiya, kowane irin arziki na ɗaukaka, na farin jini, na ilimi, kowane irin arziki, arziki na talauci.
Na'am.
Ko shi ba arziki wani?
Ba arziki ba ne.
Allah mana tsari da shi. To malamai suka ce na ga aran ma ya dariya shi ma.
Karamakallah.
An gane ko? Shi ba arziki ba ne misali haka a kira shi da arziki, amma a gun wani kuma arziki ne. Akwai wanda Allah ke mai da shi talaka, shi a wurin shi arziki ne. Allah ya san in ya ba shi kuɗi za a yi matsiyacin mutum, tantirin nan iska za a yi, kuma mara mutunci. To Allah sai lulluɓe shi da talauci, sai ya zama mutumin kirki.
Shi a karan kanshi ba arziki ba ne? Allah na son shi kenan. Ina fata an gane. Tun da Ƙaruna ai ba mutumin banza ba ne ba. Me yasa ya zama ya butulce wa Allah da Annabi Musa? Saboda arziki. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kaga shi yanzu arzikin agun shi ya zama sharri. Kun ina fata kun fahimta. Yasa malamai suka ce a duk abin da Allah ke ainihin bawon shi, abu ɗaya ne wanda ba arziki ba. Na faɗe shi a Ramadan a nan. Menene in za ku yi tunawa? Jahilci. Shi kaɗai ne ba arziki ba. Jahilci gaba ɗaya bitsiya ne gaba da baya, kuma sharri ne. Ina fata kun fahimta. Shi jahilci bai taɓa zamowa alheri ba, amma lafiya alheri ne. Haka rashin lafiya a wajen mara lafiya alheri ne. Ina fata an gane. Watakila Allah ke so ya kankare masa waɗansu zunuban shi, kaga shi a karan kanshi alkhairi ne. Ina fata an gane. Akwai wanda lafiyar da Allah zai bashi ta zama masa sharri, inda bai da lafiyar ma fi komawa zuwa ga Allah. To duk abin da Allah ke tsarawa akwai hikima a ciki. Mun gane ko ba mu gane ba? Amma malamai suka ce shi kan jahilci gaba ɗayansa sharri ne. Allah mana tsari da shi. To sai Allah ce kulu washrabu min rizqillah, ku ci ku sha daga arzikin Ubangiji, wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kada ku yaɗa barna a ban ƙasa. Kada ku yi amfani da daman da Allah ya baku na mulki, daman da Allah ya baku na dukiya, daman da Allah ya baku na iko, ku dinga yaɗa barna a ban ƙasa. Kisa duk abin da kake zaka iya amfani da wannan abin ka samu lada. Ɗan sanda ne kai, soja ne kai, ɗan siyasa ne kai, ɗan kasuwa ne, malami ne, ɗalibi ne, ko me kake kai za ka yi amfani da wannan abun don ka ainihin samu lada a wajen Allah. Kuma kana yi amfani da wannan abun ya zamo sharri a wurin Allah ranar gobe kiyama, Allah kiyaye. To shi sa duk damar da Allah ya baka, wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ku yaɗa barna a ban ƙasa da wannan damar da Allah ya baku. Daga cikin al-ifsad shi da batar da mutane. Ina fata an gane. Kamar yadda ne magana satin da ya wuce a wajen karatu Abu Dawud Amiyati, cewa ababen da waɗansu daga cikin celebrities suke yi, musamman 'yan harkar fina-finai na Kannywood, akwai yaɗa barna a ban ƙasa. Daga ciki dan ka ɗauki akwai wata yarinya da take ainihin tashi a yanzu, wacce ba na so na kira sunanta. Wai saurayinta ya siya mata gida na miliyan 50, ya kuma ba ta miliyan 25 ta sai kayan gida kamar furnitures. Ina fata an gane. Sannan ga mota, ga katuwar waya iPhone 16 Pro Max. To kaga irin wannan za ka yi mamaki, har fa tana driving tana faɗan cewa wai saurayinta ya ce wai ya gaji da zamanta a hotel, ke yasa ya siya mata gida. To kaga wannan akwai zuga yara 'yan mata su yi sha'awar wannan abu. Kaga yaɗa barna ne a ban ƙasa. A barta ma tana yaɗa abu a social media, shi ma bala'i ne. Ina fata an gane. Domin wata yarinya da ta gani tana SS3 sai ta yi sha'awar wannan abu. Ita kanta yarinya ce karama. Kun fahimci wannan abin da kyau? To ire-iren waɗannan ababen da ake gani ana ɗaukar su abin dariya ko ba, wallahi ɓarnan da suke haifarwa a cikin society mu sai Allah ne kawai ya sani. Kaga yarinya da ta taso ita ma tana sha'awar ta zamo an santa a duniya ta hanyar ta je Kano a sata harkar fim. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Kisa Allah ce wala taso fil ardi mufsidin, kar ku yaɗa barna a ban ƙasa. Haka yanzu in ka ɗauki misali kamar azzalumai daga cikin ɓarayin gwamnati, kaga mutum ka san shi, ka san tarihin shi, ya riƙe wani mukami ya fi kowa kuɗi a unguwarsu, kai ka san ba albashin shi ba ne ba kuma allowances ba ne ba. To sai kaga kowa na sha'awar shi ma ya zama irin wannan ɓarawon ɗan siyasa. Wannan yaɗa barna ne a ban ƙasa, saboda corruption ake ta yaɗawa, kowa sai ya zama kawai shi ma corrupt. Ina fata an gane. To duk abin da ya zama fasadi ne a ban ƙasa kar a yaɗa shi. Shi yasa ma ya tabbata a cikin hadisi, daga cikin waɗanda Allah bai gafarta musu akwai masu bayyana sabo. Ka je ka ɓuya ka aikata sabo baka so a sani, alamun imani ne. Amma ka dinga bayyana saɓon, alamun ka gama kangarewa kenan, ka zamo tantiri. Allah ya kiyaye. Yasa Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Allah ce wala tufsidu fil ardi, kar ku yi barna a ban ƙasa, ba da islahiha, bayan Allah ya gyara ƙasan shi, ya halicci ƙasan shi, ya shimfiɗa ta, ya kafa mata turaku da za su riƙe ta, duwatsun da ke kai, wal jibala autadan, Allah ya sanya duwatsu su zamo kamar filas da su suke riƙe da ƙasa. Shi yasa ga waɗanda suka karanta harkar abin da ya shafi ƙasa suka ce duk dutsen da ka gani a duniya komai tsayin shi, to ƙasan shi yafi wannan saman kuma tsayi. In ba Allah ba zai shirya wannan abu. Yanzu wannan dutsen da kake gani, dutsen Liji ko dutsen Bima, duk tsawon shi nan, to ƙasan shi yafi wannan tsayi. Abin da ke ƙarƙashin ƙasa yafi abin da ke waje. Saboda wal jibala autada, Allah sanya duwatsu ne dan su riƙe ƙasa, in baka ba za ta girgiza. Ina fata an gane. Bayan Allah ya shimfiɗa ta tana tangal-tangal, sai kuma ya sanya mata duwatsu su danne ta kuma su riƙe ta. Yasa a wani lokaci idan ya ga dama sai ce ta ɗan girgiza kaɗan, sai ta girgiza, ka ji lokaci ɗaya dubban mutane sun mutu. Ina fata an gane. Shi yasa Allah yakan aiko da bala'i ne a inda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama. Allah ba ruwan shi da kowa ne ko suwa ne. Ke za ka yi mamaki kaga kamar gobaran da ake a California, kowa da irin fassarar da yake mata. Amma abin da kace shine kaga malami yana ba da labarin ƙarya game da wannan wutan. Ko Nijar bai sani bai yana ba da labarin California. Ina fata an gane. Malami a hudubar Juma'a, Juma'an da ta wuce, na ga yana cewa wani malami a wani gari, wai wannan wutan tana gudu kilomita 140 cikin awa ɗaya. Kaga wannan ya shanta kota. Kuma ana kabbara a masallaci. Daufa talibu wal matlub. To idan aka ce tana gudun kilomita 140 cikin awa ɗaya, da ta gama da Amerika gaba ɗaya. Ko ba ku gane ba? Har yanzu kuma a jiha ɗaya ma a wani yanki take. To kaga malami zira ƙarya akan mimbari ba daidai ba ne ba. Allah zai aiko kuma ita wannan wutan, akwai waɗansu da ke suke taɗa karatu, Malam Jafar ya yi magana akan wannan wutan. Wannan ba gaskiya ba ne ba. A lokacin da Malam Jafar ke magana, a lokacin a kowane wutan duk shekara ne sai an yi. Sai ku zo ku shirka da Malam Jafar ba ku sani ba, Allah kiyaye. A lokacin da yake magana dama ya san ana wannan abu. Sama da shekaru ɗaruruka duk shekara ana wannan wutan. Inda ka san ake ruwan sama, haka a kudancin California duk shekara sai an yi wannan wutan. Sai dai na wannan shekarar tafi na wannan yawa. Da Amerika, da Canada, da Mexico, da France, da New Zealand, da Australia, ana duk shekara sai an musu wannan abu. Kun fahimci wannan abin da kyau? To kar ka ɗauka saboda kai Allah ya aiko wannan wutan. In ka ce saboda kai ne ko saboda Falastinawa, to tsunami da aka Indonesia kuma dan wa aka aiko shi? Indonesia ƙasa ce ta fi kowa yawan musulmai a duniya. Ina jin ba ku gane maganar ba. Allah ya turo da tsunami, aka yi hasarar rayukan da dubban ɗaruruka. Ana kiyasin mutum 600,000 su mutu. Ina fata kun gane wannan abin da kyau. Kuma gaba ɗaya zaka ce kashi 99 duk musulmai ne suka mutu. Ina fata an gane. Ka ɗauki girgizan ƙasan da Allah ya turo a Turkiya da wani ɓangaren Siriya just watanni da suka wuce ko bara, ita kuma suwa suka kashe su kuma mutanen Turkiya. To Allah ya aiko bala'in shi na inda ya ga dama a lokacin da ya ga dama bisa wata hikima tashi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kuma shi Allah ba azzalumi ba ne ba. Shi yasa a musulunci idan yau wani dan IPOB ko in ce yan Biyafara yadda za a gane da wuri, a Enugu ko a Imo suka kashe wani dan arewa musulmi, haramun ne ka kashe inyamurin da ke Gombe. Haramun ne a musulunci. Sai dai ka tafi can ka je karama. Amma haramun ne ka kashe wani inyamurin da ke nan da an kashe wani bahaushe da ke Enugu. Ina muku magana a shari'a, ba a hankalinku ba, ba a hankalinmu ba. Haka yake a shari'ar musulunci, haramun ne. To idan gwamnati ta yi abu da izinin talakawa take yi ko kaɗan, abin da jagaba yake da izinin mu yake. Hasali ma ba polisin ba ma goyon bayan shi, amma za ce Najeriya ta yi kaza. To galibi waɗannan manyan ƙasashen, ka ce UK ne ko France ko US ko wacece, waɗannan G7 ɗin ka ƙara da Russia, abin da suke kashi 80 na ƙasan ba sa goyon bayan shi. Hasali zanga-zanga ma suke, ba sa goyon bayan tsarin da ake, ko wani foreign policy ɗinsu. Ba su yarda da yaƙin Gaza ba, ba su yarda da yaƙi, kullum suna zanga-zanga a birnin New York, a birnin kaza, a birnin kaza, a DC da sauransu.
To idan Joe Biden ya yi wani abu shine Netanyahu, Allah ba zai hukunta wani talaka wanda shi ba ruwan shi ba. Ku musulunci wato addinin ilimi ne da hankali, ba hayaniya da kawai ta ihu ba ne ba. To idan baka san waɗannan ƙawa'i ɗin ba, talaka ya yi neman kuɗin shi ya wahala, ya gina gida, wuta ya ƙona. Ba shi ta aje aka kashe ba Falastine ba, hasali ma yana zagin shugaban ƙasar, ba mu yadda kana ɗaukan tax da muke biya kana taimakawa Netanyahu ba. Kullum suna zanga-zanga, kuma sai Allah hukunta su da wannan. Ba haka ba ne ba. Allah na abun shi ne a inda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, dan me ba wanda ya sani, ko ba a ci masa dan me kai. Ina fata kun gane. Allah ka aiko da bala'i a ƙasan kafirai, ya aiko da irin ta a ƙasan musulmi. Abin da ke faruwa a Zamfara da Katsina da Sokoto da wanda aka yi a Maiduguri da Yobe da Adamawa a shekarun baya, laifin waye? Bala'i ne Allah aiko. Zai tafi da mai hankali da mara hankali, da mai imani da mara imani. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ina fata an gane. To idan Allah na abubuwan shi, kai ka ɗauki wani darasi a ciki, amma kar ka ce dan suwa ne Allah ke. Allah ne ya gaya maka dan su yi ko kaɗan. Allah sa mu dace. Sai Allah ya ce ne.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض. فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kafin mu shiga wannan ayan, akwai wani interview da aka yi da ni a wani gidan rediyo game da wannan matsalan. Na dan ba da waɗansu misalai da zan ƙara bayarwa a nan dan abin ya fito fili. A ko an ka ɗauki nan cikin garin Gombe da muke zaune, sau nawa ka sa an yi gobara a kasuwan Gombe ya ƙona shaguna? Ina fata an gane. Ko tankan mai da suke faɗuwa a cikin gari da su ƙona gidajen mutane su kakkashe mutane. Kasuwan Wunti a Bauchi, Kantin Kwari da Singa da Sabon Gari, son duk shekara sai an yi gobara. Ina fata an gane. To Allah ne ke aiko da ire-iren waɗannan bisa ganin daman shi a lokacin da ya ga dama. Kai dai kawai kai ainihin gyara tsakaninka da Allah. Me ya faru, me ya faru, wannan ba aikinka ba ne ba. Ke yasa talakawa, idan mutum na cikin talauci, da an ce an yi gobara a Kwari, ce wallahi ba sa fidda zakka. Aikin mu kenan ba. Mu a kullum muna fassara wa Allah abin da ba shi ya ce haka ba ne ba. Da an yi gobara a kasuwa, a lissafin talaka wai ba a fidda zakka ne wai. Saboda kawai shi yana cikin talauci. Allah sauwaƙe. Allah ce wa idh qultum ya Musa lan nasbir ala ta'amin wahid. Yahudawa sun ci gaba da aikin su na ta'addanci da rashin kunya ga Annabi Musa. Wa idh qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ya kai Musa, kaga ba ma girmamawa fa, ya Musa haka suke kiran shi. Lan nasbira ala ta'amin wahid, mu fa ba za mu iya haƙuri akan abinci kala ɗaya ba. Kawai almanu wa salwa, gaskiya mu ina ba za mu iya haƙura ba. Sai suka ce wa fada'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, kamar su banda su kenan. Fada'u lana rabbak, ka roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana mimma tunbitul ard, ya ainihin fito mana da abin da ƙasa take tsirarwa. Wannan abinci mu mun gaji da shi kala ɗaya. Min baqliha, Daga cikin abin da ƙasa ke fitarwa akwai baƙal. Kalmar albaqal, zance mafi inganci dangane da fassararsa shine duk abin da ke fita daga ƙasa wanda ake ci, wanda yake dangin ganye, wanda ba bishiya ba. Kamar ka ce yakuwa, alayyaho, ko lalo, ko karkashi, ko na'ana'a, duk wannan abin da za a ainihin cira daga ƙasa. Ina fata an gane, wanda ba bishiya ba ne ba. Shi ne ainihin baƙal, min baƙaliha wa isa'iha, da kuma ainihin guna, da kuma duk abin da ke dangin guna, kamar gurji misali. Ina fata an gane. Wasu malamai suna sa hasu kankana ma a ciki da suka biwa, duk su ma daga ƙasa suke, kuma kamar dangin gurji ne da ainihin ire-iren waɗannan abubuwa. Amma kalmar ƙissa an fi fassara ta da ainihin gurji. Wa fumiha, da kuma alkama. A fassarar Abdullahi bin Abbas ya fassara alkalman fum da alkama, amma wasu malamai mafi yawa suka ce kalmar alfum ba alkama ake nufi ba, ana nufin tafarnuwa. Domin a larabci akwai Laraba wanda kalmar sa'un suna mai da shi fa'un, madadin asum zai ce alfum. Ina fata an gane, kamar summa ya ce fumma. To suka ce Allah ya amfani da wannan larabcin ne, kalmar asum sai amfani da kalmar alfum. Ke za ga duk malaman tafsiri, daga wanda za su fassara maka shi da alkama sai wanda za su fassara maka shi da tafarnuwa, saboda kowanne ya tabbata a larabci. Sannan fassara Abdullahi bin Abbas suka ce ba wai yana da wani sanadi ba ne cewa annabi ne fassara masa, shi ma ijtihadin sa ne. Ina fata an gane. Yasa aka samu wasu daga cikin salaf da suka saba mishi saboda ka'idar larabci da su ma suka kalla. Sannan wa adasiha, da kuma adas. Adas shine wake, da kuma abin da ke dangin wake. Wa basaliha, da kuma albasa. Kalmar albaslu shine albasa da Bahaushe ke faɗa, daga larabci ne. Waɗannan ababen suka lissafa wa ire-iren waɗannan suke so Allah ya ba su, sun gaji da almanu wa salwa. To shine ƙala, sai Annabi Musa ce, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? A yanzu shin tastabdiluna, kuna neman canji, alladhi huwa adna, da wanda yake mafi ainihin karanci wurin daraja, billadhi huwa khair, da wanda yake shine mafi alkhairi a wajen daraja? Za ku bar abu mai falala ku ɗauki mara falala? Za ku bar alkhairi ku ɗauki akasin haka? Sai ce ihbitu misran, ya ce to ku sauka a kowane gari za ku samu wannan abu. Inda wannan abun kuke so, to a nan kan ba za ku samu ba. Ihbitu misran, ku tafi duk garin da kuke so, akwai waɗannan ababai. Ai wannan ba abu ba ne mai wahala. Fa inna lakum ma sa'altum, tabbas za ku samu abin da kuka tambaya. Da wannan ne malamai suka ce addu'an ma Annabi Musa bai yi ba. In ka kalli siyakin zancen, babu inda ya roƙa musu Allah a wannan gaba. Da suka gama magana suka lissafa abin da suke so, suna buƙatar albaqal da qisaiha, fumiha, adasiha, basaliha. Da ya gama jin ya ce a tastabdiluna billazi huwa adna billazi huwa khair? Yanzu shin kuna neman canji a musanya muku da abu wanda yake mai daraja a kawo mara daraja? Ya ce ihbitu misran, ku tafi duk garin da kuke so. A nan wasu ɗansu malamai sukan ce wa ana nufin ihbitu misran, ku sauka a garin Misra, kamar ku koma inda kuka fito. Tun da ma daga ina suka fito? Daga Misra. Haka ne ko? Wakama ya ce ne ku koma Misra, a kowanne abu a can. Amma wannan magana ne mai rauni ƙwarai da gaske, domin ita Misra akwai alamiya a cikinta. Idan kuma abu ya zama akwai al'alamiya a ƙa'idar larabci, mamnu'un ne min sarfi. Ina fata an gane. Akwai ababai guda tara da suna hana aiwa ainihin suna sarf. Daga cikin sarfu shine tanwini, ya zama fataha guda biyu ko kuma damma guda biyu. Duk abu in ya zama mamnu'un min sarfi ne, ba zai karɓi wannan ba, ba kuma zai karɓi kasra ba idan harafin jarra ya shige shi. Ina fata an gane. Daga ciki akwai al'alamiya, shine wani malami ya tattara maka su a cikin baiti, ya ce ijma' wazn adilan Annabi ma'rifatin rakib wa zid ujmatan fal wasfu qad kamula. To waɗannan ababe guda tara da aka ce ihbitu misran, ya nuna ba garin Misra ake nufi ba. Inda garin Misra ne, haramun ne a larabci a masa tanwini a kawo fataha guda biyu. Ina fata an gane. Abinda ake nufi ayyu baladin, ku je duk garin da kuke so ku sauka, za ku samu waɗannan ababen. Ni ba zan ma muku addu'a ba. Fa inna lakum ma sa'altum, tabbas za ku samu abin da kuke so. Amma a nan kan tunda Allah ya samar muku da almanu wa salwa, ga zuma da kuke sha, ga 'yan shila da ake kawowa a gashe a soye kuna ci, kun ce bai muku ba sai albasa. Albasu kuke buƙata. To ba ni kan ba zan roƙi Allah a canja nama da albasa ba. Ce ihbitu misran, ku sauka duk garin da kuke so, bi ma'ana kamar ku bar nan wurin. Ina fata an gane. Fa inna lakum ma sa'altum, tabbas za ku samu abin da kuka roƙa. Sai Allah ya ce wa dirbar alaihim dhillatu wal maskana, sai Allah ya ainihin buga musu stamp na azilla, kaskanci, wal maskanatu, da kuma talauci, alfaqatu kenan. Kalmar addarbu, malamai suka ce idan abu ya samu mutum ana cewa darabahu kaza, yadda ka san duka, a ce kai wani yana shan bugu, me ake nufi? Ina fata an gane. To sai aka ce wa duribat alaihim dhillatu, sai aka kawo shi mabani bil majhul, ai sai aka buga musu talauci, a azillatu kaskanci, wal maskana da talauci, wa ba'u bi ghadabin min Allah, sai kuma suka dawo da fushi daga wurin Allah. Kalman ba'a shine raja'a, ba'u raja'u. Imam al-Baghawi cikin tafsirin shi ya ce ba a cewa ba'a ko ba'u sun dawo sai in abin sharri ne. Duk da kaga an yi alfani da kalmar ba'a ko ba'u bi ma'ana raja'a, to abin da aka dawo da shi din ba alkhairi ba ne ba. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sai suka dawo da fushi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, bi ma'ana Allah ya yi fushi da su, ya tsine musu albarka, ya kuma ɗora musu ƙasƙanci da talauci ila yawmit tanadi. Sai ce zalika bi annahum kanu, zalika ismul ishara yana komawa ne zuwa ga azzillatu wal maskana da kuma al-ghadabu min Allah, fushin Allah da suka samu da ƙasƙanci da Allah ɗora musu da talaucin zuci da Allah ɗora musu. Aka ce almaskanatu ɗin talauci ne na zuci, ba talauci ne na zahiri ba. Ka san talaucin zuci kanshi bala'i ne, ka tara ka tara kuma kana ƙara tarawa. Ina fata an gane. Kaga mutum ya saci biliyan 100, biliyan 500, tiriliyon 1, to me zai yi shi? Shi kanshi bai san me zai da kuɗin ba. Ya kai ya ɓoye a bankin Barclays a Ingila, ko ya tafi Capital One a America ya ɓoye, in ya mutu ya zama nasu. Shikenan. An gane ko? Kaga mutum in za ka sa masa bindiga a wuya ya faɗi yawan gidajen shi bai sani ba. To me amfani waɗannan kuɗi? To shine a nan malamai suka ce to wannan abin da Allah ya ɗora musu talauci ne na zuci. Domin ka duba arzikin duniya, kaso mafi tsokan shi ne Yahudawa ne, amma sun ƙoshi? Har abada ba za su ƙoshi ba. Shi yasa kullum ƙara ɗora mutane bashi suke da kuma haraji. A ɗora maka bashi da ainihin kuɗin ruwa, kuma dala ɗaya ba za su yafe maka ba. Idan kaga sun yafe maka bashi fa tuni sun jima da cire kuɗinsu. Duk inda ka ji an ce an yafe wata ƙasa bashi, ta yi shekara wajen 30 tana biya da ba. Shi yasa babu ƙasar da a duniya ta iya biyan bashin ta sai da a ce an yafe mata. Idan aka tatsa aka tatsa ta yi laushi sai a ce an yafe mata. Sai a ta tafa musu, mun gode an yafe mana. Musamman Afirka da Asia abin da ake musu kenan. Za su yi ta baku bashi, su yi ta baku bashi. Yasa da Yahuda suka zo Ingila abin da suke turawa kenan. Kusan na gaya muku kwanaki, bature daban bai hude daban. Da suka zo Ingila sai suka dinga ba wa turawa bashi. Sai da ya zamo bashin ya yi yawan da ba za su iya biya ba. Da bature ya fara ɗaga musu yatsa, ai ku baƙi ne za mu kore ku, to ku biya mu bashin mu. A ku yi haƙuri. Ina fata an gane. Aka ce man madda ya dahu la yamudda rijlahu, duk wanda ya miƙa hannun shi ba zai miƙa kafan shi ba. Da abin da suke ƙasashen duniya kenan. Yasa duk wanda ka jana ta ihu kawai kallon shi suke.
Da an buɗe maka wani fayil ya kai shiru. To a nan talauci ne na zuci. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, sun kasance suna kafirce ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, suna kuma kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi sananne ba. Anan a cikin suratu ainihin al-Baqara, haka na cikin suratu Ali Imran, Allah sake maimaita irin wannan, amma sai ce wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq, babu alifin da lamu a can wurin. Anan kuma bi ghairil akwai alifin da lamu. Malamai suka ce me bambancin shi? Aka ce bambanci shine nan ma'arifa ne, can kuma na kira ne. Da aka ce wa yaqtuluna nabiyina bi ghairil haqq, suna kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi ba sananne a shari'a. A ce annabin ya yi wani laifi wanda ya dace a kashe shi, babu wannan. Can kuma babu ma kowane irin dalili, kawai sun kashe. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Zalika, wannan ya kasance ne bima asau, saboda sabon Allah da suka dinga yi a cikin rayuwarsu, wa kanu, kuma sun kasance ya'taduna, suna ƙetare iyakan Ubangiji subhanahu wataala. Wannan ayin malamai suka ce ta lissafa ababe kamar haka. Abu na farko, butulcin da Yahudawa suka yi wa Allah. Ya ba su arziki, ya ba su ni'ima, sun ce ba sa so a canza musu. Sannan Allah ya faɗi cewa sakamakon abin da suke na butulci, Allah ya ɗora musu kaskanci da talaucin zuci, saboda kuma sun dawo da fushin Allah sakamakon suna kashe annabawa, suna kafurce ayoyin Allah, kuma ga ta'addanci da sabon Allah da suke a ban ƙasa. Sai Allah ya ce ni.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Imam Ahmad ibn Hanbal ya fidda hadisi a cikin Musnad, hadisi ne wanda yake hadisi hasan, daga babban sahabi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzon rahama alaihi salatu wasalam ya ce ashaddun nasi azaban yawmul qiyama, wanda yafi kowa tsananin azaba ranar gobe kiyama, rajulun, shine wani mutum, qatalahu nabiyyun, wanda annabi ya kashe shi. Duk mutumin da annabi ya kashe shi ran tashin kiyama ya fi kowa shiga azaba. Ka san da in annabi har ya kashe ka, to tsiyanka ta ka inda take. Aw qatala nabiyyan, ko shi din ya kashe annabi. Duk wanda ya kashe annabi ranar gobe kiyama yana cikin waɗanda za su fi kowa shiga cikin bala'i. Ta annabi ce wa Imamu dalala, da shugaban da ke batar da mutane. Duk wani shugaba, shugaba ne na mulki ko shugaba ne na addini, ya zama ake shi batar da mutane ba shirin da mutane ba, to ranar gobe kiyama zai fi kowa shiga cikin azaba a wurin Allah subhanahu wataala. Saboda bayan sabon Allah shi kuma ya ainihin halakar da waɗansu tawaga, yasa azabar shi za ta yi yawa. Sai ce wa mumathilun minal mumathilin, da kuma wanda yake ainihin zana mutane ko yake zana ababe masu rai ko kuma yake sassaka su ko yake gina su. Allah ya kiyaye.
Amin.
At-tamthil kenan, shine ka zo ka zana mutum yanda ka san shine, a sa ko wanda aikin su kenan, ko kuma ya zana wani zaki ko wata kyanwa ko wani damusa ko akuya ko rago, ina fata an gane, ko kuma ya sassaka abun kaga kaman shi, ko kuma a gina kaga kaman wannan ne. To wannan haramun ne a musulunci. Duk wanda ya wannan abu ran tashin kiyama Allah zai ce da shi ka hura masa rai. Annabi ce ko ba za su iya ba, to za su shiga cikin azaba mai tsanani. Duk wani zane ko kera wani abu shine ya halatta ka kera abun da yake ba mai rai wanda yake tafiya ba, ka zana gida ko ka mota ko bishiya ko wani abu, ina fata an gane. Amma abu mai rai wannan haramu ne da ittifaqin malamai. Malamai ba su da saɓani akan wannan abu. Mai ɗaukar hoto fa, aga awala sun koyar da kai, an gane ko? Zance mafi inganci wanda mu akan wannan fahimtar muke shine Hoto wannan na a kyamara ba ya shiga hukuncin wannan hadisi. Shi ne abin da manyan malaman duniya suka fahimta kuma aka yi suke. Shi yasa wanda yake hana wannan abu yake ta kafurta mutane, kuma shi ana ɗaukar shi da kyamara. Harakan ce ba kwa ɗauko sauran mutane. Ina fata an gane. Shi yasa akwai daga cikin Imamul Albani, Allah mishi rahama, yana daga cikin waɗanda suke da fahimtar haramcin ainihin asura. Shi yasa wani ya ce menene bambancin hoto da kuma picture a turanci, da PHOTO da kuma picture PICTURE, me bambancin su? To an ba ku a sami. Allah ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da waɗanda suka addinin yahudanci, wan nasara, da waɗanda suka addinin nasaranci, wasabi'ina, da ainihin sabi'awa, waɗanda suka addinin sabi'anci, waɗannan manyan addinai guda huɗu. Innal ladhina amanu, al'umma annabi Muhammad kenan alaihi salatu wassalam, wallazina hadu, da Yahudawa, wan nasara, da nasara, wasabi'ina, da sabi'awa. Sai Allah ce man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe daga cikin su, wa amila salihan, ya kuma yi aiki nagari, falahum ajruhum inda rabbihim, suna da lada a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, ba su da tsoro, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Wannan ayan tana daga cikin ayoyin da Allah ya faɗi ire-irenta kusan guda uku cikin Ƙur'ani mai girma. Ɗaya tana cikin suratul Ma'ida, innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiuna.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا.
Man amana minhum.
من آمن منهم بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wala khawf. Sai ɗaya cikin suratul Hajji.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
To waɗannan ayoyin an samu waɗansu daga cikin malamai musamman a wannan zamani da suke da'awan muqaranatul adyan, shi ne haɗa manyan addinan nan guda uku, a musharakatul adyan, afwan, muqaranatul adyan. Mu muna da fahimtar cewa ya halatta, shi ne interfaith dialogue ake ce mishi. Misalin ka ɗauki Najeriya, ƙasa ce ta kafirai da musulmai, ƙasa ce ta musulmai da waɗanda ba musulmai ba, kuma kai musulmi ba ka fi wanda ba musulmi ba yanci a ƙasa, haka shi ma bai fi ka yanci ba. Ku biyun duka ƙasan ku ce 50-50 a constitution, ba wanda ya ce wani ya fi wani, ko ba haka ba? To tun da Allah ya haɗa ku zama ƙasa ɗaya ko jiha ɗaya ko gari ɗaya, ya za ku zauna lafiya don a ci gaba? Domin insecurity ba ruwan shi da kirista ko musulmi, haka da ko ba haka ba? Haka talauci ba ruwan shi da kirista ko musulmi, ko akwai tsadan mai? Akwai gidan man musulmai da na kirista ne? Babu. To sai aka ce ire-iren waɗannan ya za a haɗu a zauna lafiya, banda yaƙe-yaƙe, banda kashe-kashe, banda kaza, banda kaza. Lakum dinukum waliya din, ku yi addinin ku, mu yi namu, amma mu zauna lafiya. Ina fata an gane. Ba za ka fahimci wannan ba sai in ka zauna a wurin da musulman ne ba su da yawa. Kana zazzara ido ne dan garin ku musulmai sun fi yawa. Ina fata kun fahimta. To a irin wannan a zo a zauna na'am, a fahimci juna dan gari ya ci gaba, tattalin arziki ya ci gaba, a samu security, a samu ilimi, a samu asibitoci, a samu titi mai kyau. Yanzu misali ka ɗauki hanyar Bauchi yadda ya lalace, da kirista da musulmi waye bai shan wahala?
Hanyar Dukku, waye mai shan wahala? To ba a raba hanyar musulmi da na Kirista ba, hanyar guda ɗaya ce, ƙasar guda ɗaya ce, shugaban guda ɗaya ne, rashin zaman lafiyar da talaucin duk iri ɗaya ne. Rashin wutar lantarkin ya shafi kowa, asibitoci da corruption ya shafi kowa. To wannan shine a zo a zauna, Allah ya haɗa mu ba yanda muka iya. Dole ka buɗe ido ka ga Kirista a Najeriya ko za ka mutu. Dole kai ma Kirista ka buɗe ido ka ga musulmi a Najeriya ko za ka mutu. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Shi ya halice ku, wani musulmi wani akasin haka, kuma wallahu bima ta'maluna basir. Allah yana ganin komai, ya san abin da kowa ke aikatawa. To amma na musharakatul adyan, a zo a ce wa duk ɗaya ne, a wannan ba gaskiya ba ne ba. Ina fata kun gane bambancin abu. To wancan sunan shi dialogue, amma shi musharakatul adyan shine bai halatta baka ce wa yahudanci ƙarya ne, bai halatta baka ce kiristanci ba addinin Allah ba ne ba, bai halatta baka ce musulunci shi kaɗai ne addinin Allah. A wannan cin fuska ne ga sauran, wannan bai halatta ba. Yanzu wannan dokan fa akwai ta a ƙasashen musulmai fa, wasu daga cikin ƙasashen larabawa, ka fito ka ce kiristanci ƙarya ne sai a kama wa duk ɗaya ne, sai a kama maka wannan aya, innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To ire-iren waɗannan dalilai da suke kawowa, hatta wani daga cikin manyan malamai a nan Najeriya na ga ya shigen irin wannan magana. To abin da muke cewa shine innal ladhina amanu ummatu Muhammad wal ladhina hadu, waɗanda suka bi addinin Annabi Musa a lokacin da yake raye da bayan ya bar duniya kafin aiko Annabi Isa, wan nasara da wanda suka bi addinin Kiristanci na Annabi Isa, addinin da ya zo da shi na Injila har zuwa lokacin da aiko Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Amma bayan aiko Annabi Muhammad kowane addini an shafe shi. Ina fata an gane. Imamu Muslim ya fidda hadisi ingantacce a cikin littafin shi daga Abu Huraira, ga wanda annabi yake faɗa da kanshi alaihi salatu wassalam, ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammadu ke hannun shi. Annabi ne ke rantsu wannan fa, wanda bai ma dace ya rantse mana ba, ko bai rantse ba mun yadda. To ya ce ya rantse da wanda ran Muhammadu ke hannun shi, ya ma kira sunan shi na yanka, kowa ya sani. Sai ce la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, babu wani mutum ɗaya da zai ji labari na ko kuma zai ji daga gare ni cikin wannan al'umma, la Yahudi ba yahude ne, wala nasrani ko ba nasare ne, summa ya mutu, sannan ya mutu ya koma ga Allah, walam yu'min billadhi ursiltu bihi, sannan bai yi imani da saƙon da aka aiko ni da shi ba, illa kana min ashabin nar, face ya kasance daga cikin yan wuta. Babu wanda zai ji saƙon Allah da manzo da Alƙur'ani ya ƙi yadda da shi kuma ya mutu shiga aljanna, babu shi. Ina fata kun fahimci wannan abin da kyau. Sana Qur'ani Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal min.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani addini ba Islama ba, falan yuqbala min, Allah ba zai karɓa mishi ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, sannan kuma zai kasance daga cikin hasararru ranar gobe kiyama. To kaga wannan ayan da wannan hadisin suna nuna cewa duk wani addini a duniyar nan, kowane addini na an shafe shi. Kamar misali ce an yi amending constitution ne. Yanzu constitution da aka yi aiki da shi 1979, da aka zo aka sake amending 1999 constitution, dokokin da suke can idan wannan ya shafe su kai suka aiki da su a yau a kotu ba zai yiwu ba. Wanda aka aiki da shi a 1963 misali, ba shi aka aiki da shi ba a 79, haka na 79 ba shi aka aiki da shi ba 1999. To dole ka gane wannan dokokin ɗan adam ma kenan. Idan aka yi doka aka shafe ta, yanzu misali kamar tuƙi a Najeriya da Hannun dama ake bi, irin tutin Ingila. Da aka zo aka shafe wannan doka, aka koma bin dokan Amerika, a koma hannun hagu. Yanzu kai suka biyo hannun dama, sai dai ganganci da kuma masu ƙasa su suna yi, wanda doka ba ta aiki a kansu. Amma kaga saba wa doka ne. To duk wani addini an shafe shi bayan zuwa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Kowane irin addini. Akwai maganganun malamai da na tattaro wanda babu lokacin da za mu karanta, sai dai wani sati. Saboda wannan da'awa ce da ake ta ƙoƙarin yaɗa ta cewar dole a yadda akwai Yahudawa a yau za su shiga aljanna, dole a yadda akwai Kiristoci a yau sun karyata Qur'ani, sun karyata manzon Allah, amma mutanen kirki ne za su shiga aljanna. To za ku ji abin da magabata suka faɗa, har da su Alƙadi Iyad, wanda duk ɗan ɗariƙa ya yarda da shi. Zan karanto maganganun shi insha Allah wani sati mai zuwa da izinin Allah. Abin da muka karanta na da Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana bihamdik.